Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, na rantse da Allah, yadda kuka ga wannan yake zama abun kyama, abun banza a wurin ku, to duniya ta fi zama abun banza a wurin Allah sama da yadda kuke ganin wannan. Saboda inda duniyan nan ba a bar banza ba ce, ba yadda za a yi Allah ya tara waɗannan kayan alatu na cikin duniya, ba yadda za a yi Allah ya ƙawata duniya da abin da take ɗin nan, kuma sai ya kawo abokan gabansa sai ya ba su ita. Ai banza ce a wurinsa. Inda tana da wata daraja, ma saƙa kafiran shurbata ma, da ko kurɓin ruwa ba zai ba wa kafiri ba. Amma sai zama waɗanda suke ƙiyinsa su ne super powers a duniya, su ne masu riƙe da economy a duniya, su ne masu da yanke cewa wa zai zauna lafiya, wa zai zauna cikin yaƙi, su ne masu riƙe da tsaro, su ne masu deciding wa zai zama shugaban ƙasa a ina. Sai Allah ya sa abokan gabansa wanda suka ƙi shi sai ya ba su wannan. Saboda duniyar ka gane cewa a bar banza ce, in tana da muhimmanci ba zai ba wa wanda yake abokin gabansa ba. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce, inna Allah yu'ti dunya man yuhibbu wa man la yuhibbu. Allah yakan iya ba da duniya ga wanda yake so, yakan iya ba da duniya ga wanda baya so. Amma lahira da harkar lahira ta imani, Allah baya ba da ita sai ga wanda yake so kadai. Haka kai a matsayinka na mumini ka gane cewa fa ba abin da Allah zai maka sama da abin da ya maka ɗin nan. Wallahi jama'a, mu ɗauki darasi akan duniya. Akwai darasin da ya kamata ba ma sai an yi maka wa'azi an ja maka aya ba, kai da kanka in kana kallon realities of life ya ishe ka ka gane cewa wannan rayuwar ba tabbas ba ce. Duk abin da kake sa rai kake hankoro, akwai wanda aka riga aka bashi, amma duniya ta ƙwace abin ta, yanzu ya tafi. Babu wani abin da za ka nema kana so yanzu ka samu ka mai da hankali a kai da ba a taɓa ba wa wani fiye da irinta ba. Wallahi duniya ba ta bar shi ya ɗauki ko ƙwaya ɗaya ba ya tafi da shi ba. Wannan duniya saboda yaudara irin tata, waɗanda suka yi zamani shekara dubbai, su fa iya zamanin su kawai suka sani. Kai ma yanzu irin wannan zamanin kawai ka sani. Yanzu wani sai ya ɗauka 'yan zamanin da ai su ba su more ba, babu abubuwa na zamani. Su kuma a lokacin su ƙarshen morewa kenan, saboda dama ba su san wannan ba. Kai ma a yanzu da kake gani kamar an waye, an kai peak of technology, wallahi in aka ƙara shekara 50 nan na baya sai sun ɗauka wayannan ƙauyawa ne 'yan zamaninmu na yanzu. Wannan duniyar haka take fa. Shi yasa Allah ba zai baka rayuwar da za ka mori zamaninka kuma ka mori na wasu ba. A cikin nakan nan za ka tsaya sai ka tafi, wasu kuma su zo. Thumma ja'alnakum khala'ifa fil ardi min ba'dihim linanzura kayfa ta'malun. Za a baka kai naka sai a ga yaya za ka yi. Allah shine da zamanin nan, kamar yadda shine yake da zamanin manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, shi yake da zamanin sauran annabawa. Duk wani annabi idan ya zo a zamaninsa zai rinka kwatanta musu duniyan nan ba kaza ba kaza ba kaza. The same wani annabin ma ya zo, ai kai zaka iya cewa yanzu ne asalin lokacin yaudara ta duniya sama da dama. Abubuwa da yawa na mulhiyat da za su iya sa ka bar hanyar Allah a zamanin su gara gara. Amma a hakan Annabi sai sama ka je na faɗar duniyar nan kamar irin na zamanin mu yanzu yake. Amma yanzu kai kana gani even worse than abin da ya faɗa. Shi yasa zaka ga saboda annabawa sun gama fahimtar haƙiƙanin duniyar nan, za gan shi a aikace da kuma a maganarsa ya nuna lalle ya san duniya. Ai sanin duniya, Allah gafarta malam, ba shine ka zo kana analysis akan ƙasa kaza, wuri kaza, ana anticipating kaza. Wannan ba shine analysis ɗin duniya ba. Ka gane bayan an gama ta kuma sai me, shine asalin sanin duniya ai. To Annabi sallallahu alaihi wasallam shi yasa zaka duk bayaninsa bai damu da bayani akan wannan duniyar me a cikin ta ba, amma ya fi kowa sanin ta ai tun da ya san meye beyond ita. Amma za ga baya mai da hankali aka ya gaya maka ita, saboda ita tana caccanzawa. Abubuwan zamaninsa ba dole su ne a wannan zamanin ba. Yana kwance wata rana a gida, sai sahabbai suka shigo, sai suka samu ya kwanta akan tabarma irin ta kaba ɗin, tabarma ta karamu. Sai tashi a bacci, Sai suka ga hannunsa da shatin jikinsa da kumatunsa da ya ɗora a kai ya yi zane, ya yi raɗa-raɗa, irin alamar jini ya kwakwanta ɗin nan. To wannan abun sai ba su tausayi. Abdullahi bin Mas'ud ya ce, ya Rasulullah, law ittakhadna laka wita'a, ya Rasulullah, me yasa ba za ka ba mu dama ba kana kwanciya akan tabarma zalla? Ba za mu kama maka bedsheet ba, ba za mu kama maka mattress ba, ba za mu kama maka bargo ba, ba za mu kama maka wani ɗan shimfiɗi ba, kana kwanciya akan zallar tabarma. Sai Annabi sai yana nuna musu ba fa don ban da kuɗin da zan saya ba ne, ba kuma don jikina baya buƙata ba ne. A'a, ya kamata ku fahimta, ba sai kun mun ofan za ku saya mun ba. Yace mali walad duniya, ni wannan duniyar kan kun ɗauka ni me damuwa na da wannan duniyar ne? Yace ni fa wannan duniyar a wurina bata wuce ni matafiyi ba ne, na taso, destination ɗina yana can gaba, sai na ɗan tsaya a wani wuri in ɗan huta kafin in koma in hau abin hawa in ci gaba. Wanda yake da destination a can gaba sai aka ɗan tsaya don ya yi fitsari ya wuce ko a yi sallah ya wuce, zai tsaya ya shigaltu da nan, ya ma damu da kalle-kalle a nan da me ake ciki a nan. Yanzu idan ana cikin tafiya sai ka ɗan tsaya, sai aka ce a ɗan huta minti 30, za ka je ka nemi gado ka kwanta, za ka nemi mattress, za ka nemi bedsheet, za ka nemi ko gindin bishiya ka ɗan yi haka, za ka ɗan huta ai. To irin wannan haka Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ɗauki duniya. Shi yasa ko me ne ya samu a rayuwa sai ya amfani da shi a haka. Idan ya samu mai daɗi sai ya ci, idan bai samu mai daɗi ba sai ya ci abin da ya sawwaka. Shi yasa lokacin da aka samu wadata sai ya ci naman akuya irin wanda yake so, sai ya ci naman tinkiya wanda yake so, sai ya ci mai, ya sha zuma, ya sha abu mai zaƙi, ya sha wacece, duk abin da yake samu in ya samu. Amma lokacin da aka rasa, lokacin da sahabbansa ke cin ganye, shi ma ganyen yake ci fa. Lokacin da sahabbansa suke cikin yunwa, a lokacin da ake yaƙin Ahzab, sai da ya ji yunwa fiye da irin tasu, saboda ba zai iya ɓuya a gida ya ci abinci kuma ya dawo ya same su ba. Shi yasa sahabbansa suka zo suna kukan yunwa, suka nuna masa cikunansu cewa har dutse suke ɗaurawa domin kar in kana tafiya iska ta ɗauke ka ka faɗi. Sai ce ku yi haƙuri, sai ya ɗaga musu cikinsu, sai suka ga su dutse biyu ya sa ya ɗaura. Idan ana shi ya ɗauki kowane situation ɗaya ne kawai, duk yadda ya zo maka ka ɗauka. Da za ka yi wannan, wallahi za ka huta da duniyar nan. Lokacin da Allah ya baka, ka mora. Kar Allah ya baka kai kuma ka ce a'a baka buƙata, a'a. Idan kuma Allah bai baka ba, kar kai fushi, kar ka ɗauka ƙauna ce ya sa ya ba wani kai bai baka ba, kar ka ɗauka ƙiyayya ce ya hana ka alhali ya ba wani, ba haka ba ne ko kaɗan. Shi wannan bai da alaƙa da ƙi ko so, bai da alaƙa da wannan kwata-kwata. Shi yasa ɗan kirki idan babansa ya ba shi kuɗi a yau na breakfast, lokacin da za a fita breakfast a makaranta, sai ya ji daɗi. Ran da babansa bai bashi ba, ba zai ce yau babansa baya son sa ba ne, zai gane situation ɗin. Ɗan kirki. Haka matar kirki wanda mijinta ya bata kuɗin cefane a wadace yau, gobe kuma sai ya bata bai kai na jiya ba, ai ba za ta ce saboda yau baya son ta ba ne. Haka rayuwar take, haka take ɗaukawa, yadda rayuwar take canzawa. Yau kina zaune a bukka, kin zo kina zaune a gidan kwano, kin zo kina zaune a gidan ƙasa, kin zo kina zaune a gidan sama, rayuwar tana caccanzawa, sai kowa ɗauka haka. To me yasa ba mu yi wa Ubangijinmu haka? Sai mutum ya riƙa ɗaukawa kawai in Allah yana son ka to ya baka duniya ne. Idan Allah bai baka ba kuma to kawai Allah baya son ka ne. Idan an bashi fa akramahu wa na'amahu fa yaqulu rabbi akramani. Idan kuma an hana shi fa yaqulu rabbi ahanani. Kawai shi a wurinsa ɗaukaka ita ce samun kuɗi, ƙasƙanci shine rasawa. Ɗaukaka ita ce ana damawa da kai, ƙasƙanci shine an daina damawa da kai. Wannan ba shi ba ne. Jama'a, don Allah mu a matsayinmu na musulmi mu fahimci duniya, kar mu zama da mu da waɗanda ba mu ba duka iri ɗaya ne akan duniya. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce shi baya jin mana tsoron kafirci, ya ce ya san ba za mu kafirce mu ridda gaba ɗaya ba. Ya Amma tsoron da yake ji a kanmu shine mu zo muna competing da waɗansu da ba mu ba akan wannan duniya. Irin yadda su suka fahimci duniya, mu ma muka fahimce ta haka, ai mun shiga uku. Me bambancin ka da su? Wanda duk ya ɗauki rayuwar duniya ita ce ƙarshensa, ka bar shi. Ka ɗauka cewa wannan duniyar ba a rige-rige a kanta, ana rige-rige ne akan lahira. Wa fi dhalika falyatanafasul mutanafisun, limithli hadha falyamal al'amilun. Akan lahira ne ake yin ƙoƙari har ai ta rige-rige, wane ya fi ni, wane ya fi ni, kai ta duba, amma ba akan duniya ba. النفس تبكي على الدنيا وقد علمت أن السلامة فيها ترك ما فيها. Ali ibn Abi Talib yake cewa mutane, ran mutum sai ya ta kuka akan duniya, alhali asalin success ga rayuwarka fa shine ka fita sha'anin duniyar nan. In ta zo maka ka karɓa, in ba ta zo maka ba ka rayu a yadda take. La dara lil mar'i ba'da al mauti yaskunuha illa allati kana qabla al mauti yabniha, fa in banaha bi khairin taba maskanuha, wa in banaha bi sharrin khaba baniha. Ba wani gida da kake da shi na tabbas a nan duniya. Asalin gidan da kake da shi na tabbas shine gidan lahira. Idan ka gina mai kyau a nan don lahira, ka samu inda za ka zauna. In ka gina gidan duniya ka manta da gidan lahira, wallahi za ka yi zaman wofi a inda ka fi buƙatar gida, kuma za ka zauna baka da gida a nan duniyar idan baka da gida. Amma a lahira fa sai naka na kanka kaɗai. Wanda ya je babu gida ba zai taɓa samun gida ba har abada. Allah ka sa mu gane duniya, Allah ka sa mu yi aiki don lahira. Sallallahu wasallam wa baraka ala nabina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.